Shiga cikin waɗanda ba su san abu ba, da abin da suka gani su yi me su yaɗa, kuma suna goyon bayan wani, da haka suna fushi da fushinsa, suna yadda da wa da yaddarsa. Ba za su wuce waɗannan ɓangarorin ba. Magana ta ƙarshe a wannan, yadda na faɗa a farko, na ce duk inda muka je muka yi ƙoƙarin dan a zauna lafiya, Allah ya taimaka. Yanzu wani bawan Allah ya turo min murya, ya ce a iya sanin shi a shekaru bai san wani area da yake mafi haɗari ba a harkar ta'addanci da 'yan bindiga sama da area Birnin Gwari. Amma kaga ko da ana samun matsala, kuma dama in mun je muna faɗa musu, mu ce ku yi haƙuri, za a iya samun matsala ɗaya, biyu, uku ta biyo baya, amma ko me zai faru, ku tuna ni'imar da yanzu Allah ya muku ta zaman lafiya. In kuka auna da baya, in matsala ta faru, kowa ya kwantar da hankalinsa, kada a yi amfani da fushi da shedan a koma halin da aka yi wa aka fito daga ciki, saboda zaman lafiya ni'ima ce mai zaman kanta. Da haka Annabi Ibrahim ya roƙa wa garin Makka cewa rabbi ij'al hadhal balada aminan, Allah ka sanya wannan garin na Makka ya zama amintacce. Muna roƙon Allah ya amintar da yankunan mu da garuruwan mu. Wannan ita ce magana da zamu yi. Saboda haka daga wannan maganar A'a, ai maganar Malam Usman ai haka take ai. Yanzu lokacin da muka ce wa mutane kafin 2011 zuwa 2015, ai mun faɗa, ai muka ce maganan zaɓen Jonathan, in ya tafi wasu shugabannin suka zo bayan, sai an ce gara shi da su. Ko yanzu maganan Malam Jafar, sanda ya fara magana akan Boko Haram, ya ce ga fitina ta taso, ba a wuce a zuba mata kofin ruwa ɗaya ba ta mutu. Ya ce an zira mata ido. Ai ya rantsuwa da Allah, ya ce ya rantsi da Allah, wannan fitinan in aka zira mata ido, wallahi nan gaba tankokin yaƙi ba za su magance ta ba. Ya tabbata ko bai tabbata ba? Ai maganar da muka yi rantsuwa cewa ba mu da kowace maslaha in ba dan Allah muke yi ba, kada Allah ya yi mana kaza. To haka in dai Allah muke nufi da aikin nan, mutane suka ci gaba da yaƙar mu, to Allah sai ya barrantar da mu, ya cire taimakonsa. Wallahi bala'in da mutane suke gudu sai sun faɗa mu wanda ya fi wannan. Wannan shi ta ce maganan gaskiya. Za ka zo ne ka ɗauki alhakinmu ba bisa ga haƙƙinmu ba, kuma kai Allah ya ƙyale ka ka zauna lafiya? Eh, mu bar iyalanmu, mu bar mutuncinmu, mu kutsa ma abin da yake yana da haɗarin da ba kowa zai iya shiga ba, kai kana zaune a gidanka, sannan ka dawo ka zage mu, ka ci mutuncinmu, kuma kai Allah ya ƙyale ka ka zauna lafiya? Zai yi? Wannan ita ce matsaya. Ko mutanen arewa a yanzu su tashi ai abin da ya dace, kowa ya bada gudunmawar shi a gyara matsalar nan, ko kuma in aka zauna aka ci gaba da wannan zage-zagen, to wannan yankin Allah ya kiyaye, ba fata muke ba, amma wallahi Allah zai iya jarraba mutane da fitinar da tafi wacce ake ciki yanzu. Dan wani sai kana magana da shi ma zaka gane kwata-kwata rayuwa yake, bai ma san me ke tafiya a yankin nan ba na matsala da fitina. Yanzu wasu ba su san cewa ba a yankin nan namu fa akwai area da Bafulatani bai shiga, akwai area da Bahaushe bai shiga a yankunan nan namu. Wasu ba su sani ba. Wannan shine abin da zai faru. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Kuma daga wannan magana, in dai magana ne akan abin da ya shafi wannan case closed, mun gama. Abin da ke gaban mu na aiki kawai shi za mu ci gaba da. Wanda ya ga zai yadda ya yadda. Aiko annabi da Allah ya aiko shi har ya bar duniya, waɗanda suka ki yadda da shi sun fi yawa akan wanda suka yadda da shi. Ko ba haka bane? Wa qul al haqqu min rabbikum faman sha'a, wanda ya ga dama ya yadda, wanda ya ga dama kada ya yadda. Sharadin da zai sa masu cewa wai mai hankali za a yaudare mu, wanda ya yaudare mu ba shi da Allah ba, ko kuwa? Mu dai Allah ya san manufan mu shine ya za al'umman mu ta zauna lafiya. Eh, sanin haƙiƙanin abin da ke zuciyar ɗan adam sai Allah, amma duk wanda ya bayyana maka da alkhairi a zahirinsa, to i mu'amala da shi gwargwadon alherin da ya bayyana tattare da shi. Shikenan, ita ce ka'idar da Allah ya sa. Ai bai sa ka ba kai ta kwakwale kwakwalen zukatan mutane, ko ya sa ka? Bai sa ka ba.
To daga wannan case ɗin, in ba wani dalili ba ne zai taso wanda zai buƙatar da mu sai mun yi magana mun gama. Shi yasa a wannan gabar muna addu'a tun daga kan shi shugaban ƙasa da ya ba da wannan damar cewa abu duk wata hanya da za a bi, sawa'un ko hanyar tattaunawa ce wance ta fi hanyar da wancan shugaban ƙasan da yake ɗan yankinmu ne ya bayar. Wallahi muna masa godiya kuma muna masa addu'a da fatan alkhairi. Kuma in kuka kalli mukaman da aka ɗauka aka bayan na tsaro a yankunan nan, wallahi kun tabbatar da matsalar tsaro in bata gyaru ba, ba laifin shi ba ne, laifin mu ne. In dai za ka yi adalci, in za ka yi insafi. Saboda haka mutum na biyu shine National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu. Muna masa godiya, Allah ya tsare shi, ya tsare masa mutuncinsa. Abinda suke ƙoƙari na a samu sauƙin matsalar nan ko magance ta a arewa, Allah kai musu jagoranci. Haka nan Sanata Shehu Buba, wanda ke kula da abin da ya shafi harkar tsaro a majalisa da bayanan sirri. Haka nan minista ƙarami Matawalle, wanda yana cikin rashin adalcin da mutane da yawa ba sa yi wa Matawalle, kasancewarsa ƙaramin minista. Yanzu akwai waɗanda na tambaye su a matsayinsu na jami'an tsaro, na ce da Allah, kai yanzu a matsayinka na jami'in tsaro, wani nauyi aka ɗorawa Matawalle ya kula da shi? Wala ba su sani ba. Eh, jami'in tsaro ne. Eh, to shi kasancewarsa ƙaramin minista a Najeriya fa, shi yana kula da harkar Navy ne, sojan ruwa. Shi Badaru, shi a matsayinsa na babban minista, shi ke kula da sojan sama da sojan ƙasa. Abin da ya shafi harkar operation yanzu idan a nan arewa, yana hannun waye? Dama me yasa mutane galibi in suka tashi sai su yi rashin adalci wajen kai masa farmaki? Saboda ɗan yankin ne. To ko yana ɗan yankin, in ba shi aka ɗorawa amanar kula da matsalar ba, me na shi a ciki? Amma dukkansu, da shi mai kula da saman da ƙasan da ruwan, duk muna musu addu'a, nauyin da aka ɗora musu, Allah ka ba su ikon saukewa. Allah ka yi amfani da su da damar da suke da ita wajen kawo wa matsalar nan sauƙi don tsarkin sunayensa. Haka nan hatta Janar Christopher Musa, shi ma muna masa addu'a. Wanda magana ta ƙarshe, haka nan Director DSS na ƙasa, wa'annan duk suna ba da gudunmawa. Wane ne Tusi ko? Tosin. Eh, ani ka san sunan nashi ne yana da tsawo ne. Eh, Tosin Ajayi. Akwai wani personnel ɗinsu da ya ce min ya taɓa aiki da shi, wallahi ya bani labari cewa mutumin kirki. Mu ka san ko mun saba da mutum a addini, wannan ka'idar da Allah ya faɗa, wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kwanaki ba ya zo ya gina makaranta ba a nan Kaduna, ya buɗe ta, wasu suka je ana ta ƙoƙarin sai an tada husuma cewa wai ya gina Islamic DSS, ana so a tada ƙura. A to wannan labari da wasu suke so su hargitsa hazo ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. To shi ma yana iya ba da gudunmawarsa da ƙoƙarinsa yadda za a yi a samu nasara akan harkokin nan. Allah ya saka masa da alkhairi. Da waɗanda ma ba mu ambaci sunansu, waɗanda aka ɗora musu matsalar tsaron nan, Allah ya saka musu da alkhairi. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita a wannan gabar ita ce maganar da shi Janar Christopher Musa 'yan kwanakin nan, don ku fahimci zukatanmu babu alheri a ciki. Mutum aishe sa ranar nan na faɗa, na ce a Najeriya ba a karɓar tuba. Za ka yi abu ka ce kuskure ne, ka janye, amma bayan wani shekaru ne ya dawo da abu ya ce ƙarya ne. To kawai inda muka gode ma Allah da ya zamanto shi Allah ɗin yana karɓarwa, yana karɓar tuba. Shine abin da aka samu. Yanzu Janar Christopher Musa ya yi magana kwanan nan akan abin da ya shafi cewa kowane ɗan ƙasa ya san yadda zai yi mai ya kare kansa ko. To daga nan kawai mutane sai suka yi wannan kalmar fassara muguwar fassara, wanda in kuka lura har Janar Tukur Gusau, wanda shine mai magana da yawun ita hukumar, ya fito ya faɗa, amma wallahi mutane suka ƙi yadda. Wanda headline na jarida daban, abinda kuma labari ya ƙunsawa daban. Duk mutumin da ya san 'yan jaridu ya sani, kana iya ganin headline, taken labari, amma sai ka karanta sannan da ka gane asalin labarin me ya ƙunsa. Wannan dalilin yasa da aka zo ana ta ɗauki ba daɗi, sai naga ya kamata in nemo ma asali me ya ce. To da Allah bari mu saurari abin da ya faɗa da mu da ku ku ji, shin a ciki akwai inda yake nufin ma'anan kare kai da ma'anan kowa ya je ya siyi makami ya mallaka? Bari ku ji abin da yake faɗa.
I think it's important that we're able to give every Nigerian one security awareness.
Na fahimci cewa yana da muhimmanci mu baiwa kowane ɗan Najeriya horo akan tsaro kuma a kowane mataki. Kare kai yana da matuƙar muhimmanci a fagen daga, lokacin ninkaya da kuma fagen tuƙi. Waɗannan muhimman abubuwa ne a rayuwar ɗan adam, abubuwan da bai kamata mu raina ba, domin suna shirya mu ga abin da ka iya faruwa a gaba. Duniyar nan da muke ciki ta zama mai haɗari. Akwai wasu mutane waɗanda ba su da kyakkyawar niyya a zuciyarsu. Suna iya kashe mutane ba gaira ba dalili, kuma ba a Najeriya kaɗai ba. Na tabbata kun san ko a ƙasashen waje kun ga yadda wani ke ɗaukar makami ya je makaranta ya buɗe wa duk wanda ya gani wuta. Kowa ya kamata ya kasance a shirye don kare kansa. Idan ta kama, ka je ka karɓi horo akan judo ko kuma karate. Ka tabbata cewa kana da lafiyar jiki da kuma dauriya. Game da batun kare kai daga harbin bindiga kuwa, kai iya ƙoƙarinka kai nesa da inda ake harbe.
You avoid where bullets will fly.
Wanda na san yanzu kowa ya ji abin da ya faɗa. Tsakaninku da Allah, cikin bayanan nan a ina ne ya ce kowa ya je ya mallaki makami don ya kare kansa? Eh? Amma fa duk da an dawo an yi wa mutane bayani an ce ba haka ba ne. Wasu sun ce a tafau Allah ya kashe su, ba su yadda ba. Bari mu sake dawo da shi farko ku ji.
I think it's important that we're able to give every Nigerian one security awareness.
Na fahimci cewa yana da muhimmanci mu baiwa kowane ɗan Najeriya horo akan tsaro kuma a kowane mataki.
Kaji cewa ya fahimci yana da kyau kowane ɗan Najeriya a bashi horo a kowane irin mai mataki. To.
Kare kai yana da matuƙar muhimmanci a fagen daga, lokacin ninkaya da kuma fagen tuƙi.
Kun gani cewa kare kai a fagen daga, kaga jami'in tsaro kenan.
Muhimman abu
Da lokacin ninkaya, shiga ruwa, da kuma lokacin wa tuƙi. So
ne a rayuwar ɗan adam, abubuwan da bai kamata mu raina ba, domin suna shirya mu ga abin da ka iya faruwa a gaba. Duniyar nan da muke ciki ta zama mai haɗari. Akwai wasu mutane waɗanda ba su da kyakkyawar niyya a zuciyarsu. Suna iya kashe mutane ba gaira ba dalili, kuma ba a Najeriya kaɗai ba. Na tabbata kun san ko a ƙasashen waje kun ga yadda wani ke ɗaukar makami ya je makaranta ya buɗe wa duk wanda ya gani wuta. Kowa ya kamata ya kasance a shirye don kare kansa. Idan ta kama, ka je ka karɓi horo akan judo ko kuma karate. Ka
In ta kama, ka je ka karɓi horo akan judo. Ba shi bane ko kuwa? Ko me? Ko karate. Ba ka yi faɗa ba?
Tabbata cewa kana da lafiyar jiki da kuma dauriya. Game da batun kare kai daga
Kun ga sai ya ce ya zama kana da lafiyar jiki da kuma me? Dauriya.
Bindiga kuwa, kai iya ƙoƙarinka kai nesa da inda ake harbe.
You avoid where bullets will fly. As much as
Amma da ya zo wajen maganar bindiga sai ce duk inda ake harbe-harben bindiga, to ka yi ƙoƙari ka yi nesa dawa. To mutane fa da wasu ko wannan maganar tashi fa ba su tsaya sun saurara sun ji me ya ce ba. Sai suka zo suka yi mata. To wannan fa ita ce ƙasar da muke rayuwa fa. Ka zo ka yi magana ka ce ga abin da kake nufi, kai ne mai magana, wani sai a ƙarya kake yi. A tafau Allah ya kashe shi, ba haka yake kake nufi ba. Yanzu mu dawo cikin wannan maganar da ya faɗa da ya ba da shawara. Yanzu ku kaddara ku ajiye maganar bandit, ba ita ake ba, don su suna rayuwa a daji ne, sai tsautsayi ya haɗa ka da su. Yanzu ƙwacen waya kawai yanzu a cikin garuruwanmu, don Allah bai zama barazana ba? Eh? Yanzu ana maganar fa cewa a jihar Kano kaɗai yanzu akwai location sama da 40 da suke da haɗari inda ake ƙwacen wayoyin mutane.
Ko kun san cewa wani lokaci a inda gudu ka gudu shine maslaha, gudun ma in baka koya ba ba za ka iya ba? Sau nawa ne mutum bala'i zai taso ya gudu, a yayin da bai saba gudun ba, wani daga ranan ya tsaya kuma ya samu har aka zuciyar ta buga dan an ɗora mata aikin da bata saba ba. Eh, to sai ya ce mutane su koyi irin waɗannan abubuwan daga jido ko daga kareti da wasu abubuwa don su kare da linƙaya, don su kare kansu daga irin waɗannan ababen, koda na cikin gari ne, kafin ma a je maganarwa na waje. To sai kai mutane suka zo suka fassara, suka ce a'a, shikenan, ai yanzu shikenan ya nuna gajiyawar gwamnati, sojoji ba za su iya ba, wane ne wane ne, ai yana nufin kuwa. Haka fa ake ta'amuli da abubuwa. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu daina awwala maganganun mutane a abin da ba haka maganganun suke ɗauka ba, don son zuciya da kuma biyan tamu ainihin wato buƙatar. Allah subhanahu wata'ala ya samu gama da duniya lafiya. Wa'annan su ne kaɗan daga cikin bayanan da zan yi. Muna nan a Najeriya nan, Umaru Musa izo yankin Niger Delta, magana kidnapping ɗin nan tun kafin ya shigo arewa akwai shi a can. A yi kidnapping ɗin Turawa masu zuwa aiki, a yi kidnapping ɗin manyan jami'an gwamnati, a fasa bututun mai. Ya yi musu amnesty ko aka zo aka kafa Ministry for Niger Delta, ba haka aka yi ba? Wanda fa yi ma 'yan wasu yanki haka dan yankin su ya zauna lafiya, yau su ne kuma suke rigima ba su yadda a haka a yankin su ba dan al'umma su ta zauna lafiya. Aka zo muna Najeriya nan, Buhari da aka zaɓa aka ce mai gaskiya ne, su Tompolo aka General, aka zo aka ɗauki wajen kulawa da man nan aka ba su, aka ce su tsare shi, duk wata ana biyan shi sama da biliyan 4. Yau inda Asadu Sunna ne aka ce a kwamitin sulhun nan a wata ana ba shi biliyan 4, ai da kiyama ta tashi. Amma ga wani can ana ba shi biliyan 4, kuma da aka yi sulhu da shi har yanzu yana riƙe da makaman shi, bai ajiye ba, an ci ya kula da wannan ɓangaren, amma kiyama bata tashi ba. Mu da ake maganan kuɗi, ba wanda ma yake da tabbas an ba da kuɗin, amma kiyama mu tana neman ta tashi. Shi yasa na faɗa muku na ce wallahi wannan halin in ba mu gyara ba, na rantsi da Allah, ko da yaushe mu ne cikin matsala. Duk shugaban da Allah ya kawo ba bai iya ba. Yanzu waɗannan da na faɗa na musu godiya a matsayin su 'yan nan yankin, ka dai ka dinga bin social media, kafin ka ga ɗan kudu mutum ɗaya ya zage su, sai ka ga wani daga arewa mutum 10 sun zage su. Ba haka muke ba? To ba Allah cewa la in shakartum ba, idan na yi muku ni'ima kuka gode zan ƙara muku, amma wala in shakartum inna azabi, ai ita ce magana ta yi, wala in kafartum ko inna azabi me. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Waɗannan su ne maganganun da zan yi. A bari abin da ya rage mu ja littafi. Malam ya ce wa khulasatu ma taqaddama min ahwali zuhadi salafi, khulasar abin da ya gabata na ahwal na masu gudun duniya daga cikin magabata, annahum shine na farko, salaku maslakas sahaba, sun bi hanyar da sahabbai suka bi, fi tariqihim, a cikin hanyar su, ila Allah ta'ala. Fakanu, sai suka kasance arbaban lil qulubi, wato ma'abuta tarbiyya ne ta ɓangaren zukata, saboda sun bi hanyar sahabbai. Abu na biyu, mallakud duniya, sun mallaki duniya, walam tamlikun duniya bata mallake su ba. Sana abu na uku, kanu rahimahumullahu ta'ala hudatan, sun kasance Allah ya musu rahama shiryayyu ne su, du'atan, sannan kuma masu kira ilallahi ta'ala, zuwa ga Allah, wattiba'i hadi rasulillahi, sannan suna bin shiryar manzon Allah. Sannan lam yakunu mutasawwifatan fi ta'abbudihim, ba su kasance sun yi da'awar sufanci ba a cikin ibadarsu, wa tazahuduhum aw fi ayyi shay'in min akhlaqihim, sannan ba su yi da'awar gudun duniya ba a cikin kowane irin abu ko ɗabi'unsu. Abu na biyar shine tajannabul biɗa wal muhdathati, Sun nisanci biɗa da abin da aka ƙago, bima asamahumullahu ta'ala bihi, saboda abin da Allah ya tsare su da shi, min tawfiqihi, nawa na tawfiqi da suka samu daga wajen Allah. Thumma bittiba'ihim as-sunan wal asar, sannan da bin sunnonin manzon Allah da kuma gurabun sahabbai. Qamu, sun tsayu, bi wajibil amri bil ma'ruf, da wajibi na al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, da kuma hani akan munkari. Wanda kaga yana daga cikin dalilin da yasa wannan al'ummar Allah ya ce ta fi kowa, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, sai ce ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, sannan wa tu'minuna billahi. Sai aka yi taqdimin al'amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, sannan aka kawo al'imanu billahi, dan ka gane al'amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar yana da alaka da imani da Allah. Bai dace ba al'ummar annabi ta gabanna a cikinta, sannan ta ja baki ta yi wa ta yi shuru. Ya ƙula al'imam zahabi, wa al'imam zahabi yana faɗa, ustazul jarhi wa ta'adil, fi tarjamata ahadu ha'ula'i, a cikin tarjamar ɗaya daga cikin waɗannan, ya ce kana zuhadu salafi ubaduhum, zuhadu na magabata da kuma masu bautar cikinsu, a sahaba khawfin wa khushu'in, ma'abuta tsoro ne da ƙanƙan da kai, sannan wata abudun wa ƙunu'in, ga ibada ga da'a ga Allah. Wala yadkhuluna fi dunya wa shahawatiha, ba sa shiga a cikin abin da ya shafi lamarin duniya ko sha'awarta, wala fi ibarati, ko a cikin wata ibara, wasu kalmomi wanda ahadatha hal mutaakhiruna min al fana'i, wanda yan baya da sufaye da suka zo suka ƙirƙira maganan alfana'u, ko yayi fana'i, yayi wusuli, wal mahawi, ko shafewa, dandakewa da shafewa, wal istilami wal ittihadi, irin waɗannan kalmomin al istilam da al ittihad, haɗuwa, wa ashbahi dalika, da makamantan wannan, mimma la yusawwiguhu kibarul ulama, wanda malamai manya ba su halatta amfani da waɗannan istilahat ɗin ba. Fa nas'alullaha at-tawfiq wal ikhlas wa luzum al-ittiba. Muna roƙon Allah dacewa da ikhlasi da lizimtar bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana cikin Siyaru A'lamin Nubala a mujalladi na nawa? Na shida, shafi na 86. Wa amma at-tasawuf faqad nasha'a, ya taso, wa tara'a, ya qawatu, fi sufufin min al-muta'abbidina wal mutazahhidina, a cikin sahu waɗanda suke da'awar bauta da zuhudu, alladhina khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an, wanda suka cakuɗa aiki mai kyau da aiki mai, kamar yadda Allah ya faɗa can kan wa'intin, ya ce wa akharuna atarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wattasafu bi shay'in, suka siffantu da wani abu, min al-ghaflati, na rafkana, aw shazabati, ko kuma abin da ya shafi ɗaukar hankali, a hayanan wani lokaci, ma a ba'adil jahali, tare da wani ɓangare na jahilci, fi sunani wal athari, a cikin sunnonin manzon Allah da asar. Wa in kanu fil jumlati, ko da yake a dunkule su na farkon, muhibbina lil khairi, suna san alkhairi, ragibina, suna kwaɗayi, fi ma inda Allah ta'ala, a wajen abin da ke wajen Allah, ma a khata'ihim, tare da kuskuren su, fi sulukil manhaj was sabil, wajen shiga hanya, wa fi tatbiqi shar'i Allah ta'ala, da kuma ɗabbaka shari'ar Allah. Wala alla an yashfa'a lahum sidqu tawajjuhim, ba mamaki gaskiyar fuskantar da suka yi ma Allah yana iya kwatar su, wa mujahadatuhum wa mukabadatuhum, da ƙoƙarin su da wahalar su, fi ta'ati, a da'a, wasa'iril ibadati, da kuma sauran ibadodi, ma a husni nawayahum wa tawiyatihim, tare da kyakkyawan niyyarsu da abin da zuciyarsu ta tattaro. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu bihim wa bi ahwalihim. Allah shi yafi sanin su, shi yafi sanin ahwal ɗinsu. Kaga sai ya ce wala Allah, ba mamaki. To tayyu in kana da kyakkyawan niyya, in an je lahira Allah yana iya duba me kyakkyawan niyya ka in ka kuskure akan abu. Amma sharaɗin karɓar aiki biyu ne, dole sai an samu al-ikhlas wal mutaba'a. To in mutum ya samu matsala wajen mutaba'a, amma asali yana da kyakkyawan niyya, To wannan kuma kaga hukuncin yana wajen wa? Yana wajen Allah. Malam ya ce alhasilu, abin da yake tabbatacce, anna haula'i, waɗannan mutanen, fatahu fil islam madkhalan aziman, sun buɗe wa musulunci wata mashiga babba. Walajat minhu ta'ifatun, wanda wasu ta'ifa suka shigo, min ahlil bid'i wal ahwa'i, yan bid'a da masu son zuciya. Yana nufin waɗancan waɗanda suka fara da sufanci na farko. Alladhina tasattaru, waɗanda suka wato lulluɓe, bi islahi zawahirihim, da gyaran zahirinsu, wa shiddatil inayati biha, da kuma tsananin kulawa da zahiri, ma'a ikhfa'i haqiqati maqasidihim wa ahdafihim, tare da ɓoye haƙiƙanin manufofinsu, sannan wa wara'a shi'aratin, a bayan wani take, muzakharafatin, wanda aka ƙawata shi, bi zakharifil qawli wal fi'l, da kyakkyawan aiki ko me ko magana. Yanzu galibi yanzu duk da me ake zuwa ba da sunan san manzon Allah ba. Akwai wani musulmi da zai zo yanzu ana maganar a so annabi a tsaye ana rigima da shi kan san annabi? To amma an tsallako da addini wani abu, kuma kai ka tabbatar da cewa wallahi wannan abin da aka shigo da addini annabi bai san shi ba, bai da alaka da shi. Ka ce wannan abun ba daidai ba ne, abu ya zama fitina. Mutum ya zo ya yi waƙoƙi, kana ji a alfatsunsa duk matsayin da yake na Allah ne ya ba annabi. Ka ce a'a, wannan fa na Allah ne, ya ce a tafi tun da dai annabi ya ba daraja, to Musa wannan kai maƙiyin annabi ne. Haka ne? Ka gyara abu ya zama wa abu ya zama faɗa, abu ya zama bala'i. Haka ake. Yanzu rigimar da aka yi akan waƙa can kwanaki cewa zai baka bayan annabi, kun tuna abin da aka yi ta tada ƙura akan shi? Eh, ga annabi ya koyar da mutum tun azkar, yana cewa Allahumma la mani'a wala mu'tiya limami. Allah, ba wanda ya isa ya bayar ga abin da ka hana, abin da ka hana ba wanda ya isa ya bayar. Kaga annabi ya koyar da kai a sunnarsa cewa mai bayarwa wanda in ya bayar ta bayu shine wa? Shi yasa Annabi Sulaimanu da ya bashi abin da ya bashi sai ya ce hadha ata'una famnun aw amsik. Dan ka gane Allah ke bayarwa, shi yasa yake cewa ya ba annabi, ya ce inna a'tainaka alkausara wala sawfa yu'tika, mai ubangijinka ne zai baka. To sai wani zai cewa zai baka bayan annabi? A'a, ba wanda zai bayar, Allah ne kaɗai mai bayarwa. To yanzu wani faɗar wannan a gurin shi ba ɗin annabi ne, tunda ya ce arzikin annabi ake ci, ba wanda zai bayar sai annabi, to a bar shi a haka. In ka ce wannan abun ba daidai ba ne, sai abu ya zama wa, sai abu ya zama bala'i. Kuma ba nassi ba wa. To wani lokaci jahilin mawaƙi sai ya zauna ya waƙa, sai kuma ya fito da ita, sai ta zama topic tattaunawa a social media. Sai ya samu malamai, wasu su kore, wasu su yi me, wasu su tabbatar. Haka ake, tunda dai an riga an jingina an ce annabi ne, to duk abin da aka ce na annabi ne, to ko da fa matsayin Allah aka ba annabi, to kakkuwa ya musu, a bar shi haka. Annabi ne ya faɗa ya ce wa innamal, ni mai rabo ne, amma wa ke bayarwa? Wa innama ana alqasimu. Haka annabi ya ce ni rabawa nake, amma wanda yake bayarwa shine wa? Shine Allah. Amma da cewa wa zai baka bayan Allah, ai kaga ba wanda isa ya musu. Shi ma annabin ai Allah ne ba shi yasa ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka inna a'tainaka alkausar, mu ne muka baka me, wal qad atainaka sab'an min almasani wal qur'an, mu muka baka ayoyi guda bakwai da ake maimaita su dawa, saboda mai bayarwa shine wa? Shine Allah subhanahu wata'ala. Sai ya ce kama waladat min hadha almadkhal, kaman yadda ta shigo daga wannan mashigan, ba da zalika, bayan wannan, ta'ifatun, wata jama'a, min ahli sharri, daga cikin ma'abuta sharri, wal fasadi, da banna, alladhina dassu fi sufufi ha'ula'i almuta'abbidina, wa'anda wato suka kafa dasisa a cikin sahun waɗannan masu bautan, wal mutazahhidina, masu da'awan gudun duniya, yuraddiduna aqwalahum, suna maimaitawa maganganunsu, wa yatazaharuna bi sifatihim, suna kuma bayyana da sifarsu.
Liyakunu, dan su kasance, maqbulina fil amma, dan su kasance sun samu karbuwa a idan mutane, minan nasi, wa hum qad hamalu ala zuhurihim wa aktafihim, alhali sun ɗauko akan me bayansu da kafaɗinsu ma'awilal hadmi, manjagarori, ma'awil manjagara na me, ma'awila hadmi lil islam wa ahli. Gashi za su bayyana a sifa ta mutanen kirki, amma wallahi kowannensu a kafaɗarsa ya ɗauko manjagara, sai sun haƙe addini. Ka ga dole a yi ma addinin musulunci wa illa. Mutumin da ka zo kana gini sai ka gan shi da manjagara, ka ɗauka taimaka ma zai, sai ya jira sai ka gama ginin ya rushe shi ya haƙe ginin ba, sai ka tafi kuma in ka gama aikin ya dawo. To yaushe za a gama ginin? To haka fa suke yi fa. To shine mai waƙa cewa wai mata ya bulugul bunyan yawman tamamahu idza kunta tabnihi. Yaushe za a gama gini? Kai ka gina, wani ya zo ya rusa. Yaushe za a gina? To kuma ka duba ka gani, galibin ababen da mutanen nan suke kawowa kishiyantar na Allah da na Annabi suke yi fa. Eh, ka ga mutum kirikiri bejin kunya yana iya zo ya hau social media ya ce da salati da zikirin da shehunsa ya kawo, ya ce ya rantsi da Allah ya fi wanda Annabi ya karanta. Dala ana yi ko ba yi? Eh, kuma ya ce masoyin Annabi ne, a daidai lokacin da Alfazazi ke cewa ala kulli fannin faddala Allahu fannahu. Magana fa idan ta fito daga bakin Annabi an yadda ba daidai take da magana kowa ba. Wannan tasbihi, wannan zikiri, wannan salati an yadda Annabi ne koyar da shi, babu saɓani. Sai kuma wani ya zo da wani wanda ma ana saɓani, ba a ma yadda ba da shi, sai ya ce wannan wanda ba a da tabbas Annabi ya koyar da shi, saboda wane ne ya zo da shi, ya fi wanda Annabin ake da tabbas ya karanta. Dan Allah, mutumin da yake da imani ya kamata ya karɓi wannan? Ba shi ba ne. Amma in kuka lura, an zo an ƙawata abubuwa da wasu abubuwa haka, kuma ake ta ruɗar jahilai. Yanzu gashi nan an ce watan mai. To ne shawarar da zan ba malaman sunna, su yi haƙuri su bar su su gama tsalle-tsallensu da yawonsu, ba sai kun yi magana ba, ku ci gaba da karantar da wa karantar da mutane. Eh, yawa. Idan in za ku yi magana, to ku bari su gama tada ƙurar. In ma littafi za ka sa daga waɗannan watannin da suka gama tada ƙurar, sai ka karantar. Amma yanzu in ka zo kana magana, to jin suke kaman kana ƙara musu ƙarfi, bari su gaba da haka. In an fito zagayen maulidin, ko hanyar bai kamata ta bi da kai ta gidan hanyar su, to sai an bi ta ƙofar gidanka an ce to a ɗan tattaka. Eh, a halaka. To ni na ko ba haka ba ne? Kuma ka duba da kyau ka gani, wallahi ko ba hanya ba za ta bai kamata ta bi da sunan ba. In dai suka san kana dan matsawa cikin wannan watan, to za a ce a dan zagaya abu ta ƙofar gidanka, a je sai an dan halaka. Ba dai an fahimci ba ka so ba, to ai a je dan a bata mare. To yaushe ake yin addini? Ai addini Allah ana yi ne kawai dan ya yarda da abin da ake, ba dan a bata ma wani rai ba, ko ba gaskiya ba? To mu shine maganar da muke faɗa. Dan haka za mu tashi wa amma an mabda'i nash'ati at-tasawuf fa innahu mahallu khilaf laysa bayna al-ulama wal mu'arrikhin fahas, bal al-mutasawwifin al-muntasibin ila mimman kutiba fi tarikh at-tasawuf wa fikrihi qadiman wa hadisan, faktalafu fi mabda'ihim min an-nahiyati at-tarikhiyya wa fi makan nash'atihim aidan. Saboda haka sai ai haƙuri, sai mu tsaya nan. Ana cikin yanayin damuna, ga abubuwa suna arado mana na tafiye-tafiye. Abinda kawai muke ci gaba da buƙata gurin mutane, su gaba da mana addu'a. Duk inda za mu shiga, Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu shiga lafiya mu fito lafiya. Sannan Allah ka sa duk inda muke mu zamanto makulli na alkhairi, Allah ka sa mu zamanto makulli na sharri. Duk aikin da yake na Allah ne, Allah ka ba mu tabbatuwa a ciki ko ba masu. Abin da yake ba na Allah ba ne, ko muna son shi, Allah kar ka ba mu ikon yin shi. Wannan shine addu'a da muke roƙa.
Wa bi hadal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.